Dama ina kuka ce ina ta neman ku.
Akwai magana ne?
Akwai magana wallahi. Assalamu alaikum. Yau ba tambaya za ku yi ba, kawai bayani zan ba ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaika salam.
Jama'a masu son dambe na Najeriya da ƙasashen waje, ina makuwa fata alkhairi. To, jiya wani abu ya faru a jihar Kano, inda tsakanin Audun Tunga da Ɗan Zakalkala. Mun kalli dambe, mun kuga abin da ya faru, kuma mu ƙungiyoyin dambe mun yi Allah wadai da ɗabi'a irin wadda Audun Tunga yi. Za mu yi ma Audun Tunga hukunci guda biyu. Hukunci na farko da za mu yi ma Audun Tunga, rashin biyayya da ɗa'a ga officials na dambe. Na biyu kuma, damben da suka yi, kowa ya ga da aka yi shi. An raba su. Idan za ku saurari Misbahu gaba ɗaya, za ku ji an ce Audun Tunga ya ce a ci gaba, bai yadda ba. Ya dawo kuma aka buge shi, kowa ya gani ya faɗi. Ya taso da gudu ya samu abokin wasan shi yana bugu. To, inda Allah ya taimake ni, shi abokin wasan ya san ciwon kanshi, bai tsaya ya yi mishi rauni ba. Inda ya sheƙa, idan kowane ku zai diba, zai ga 'yan damben Gurma daga gaba sun taso suna mai magana ya ƙi. A bisa ga wannan, za mu yanke Audun Tunga hukunci guda uku. Na daidai, mun yi considering da cewa Audun Tunga bai taɓa irin waɗannan ɗabi'a ba. Wannan ɗabi'a da ya demonstrating ita ce ta farko. Kuma ko a ina duniya, idan mutum ya yi laihi, in na farko ne, to za a diba mishi. Don haka ƙungiyarmu ta dambe ta Najeriya ta yi ma Audun Tunga hukunci uku. Na ɗaya, mun dakatar da Audun Tunga dambe a Najeriya gaba ɗaya na tsawon sati ɗaya. Sannan Audun Tunga zai biya tara ta naira 30,000. Sannan kai ɗan litikai da Audun Tunga yake gidanka, za a hana ma Audun Tunga kuɗin abinci na sati ɗaya. Audun Tunga ba zai tuɓe ba, Audun Tunga ba za a yi mai kiɗi ba, kuma duk wani abu wanda ya shafi wasa mun dakatar da shi. Wannan ya faru ne sanadiyar wannan abin da ya shine na farko. Kuma Allah ya sa shi dan uwan shi da yake son ya yaudara ya cutarsuwa bai tsaya ba. Don idan da a ce ya buge shi ne ya faɗi, to hukuncin Audun Tunga zai yi wannan. Ina so mutane su fahimce mu, waɗannan matakai muna ɗauka su ne domin mu tabbatar da wannan abu namu ya samu ɗaukaka, ya samu karɓuwa, kuma ya samu amintuwa ga mutane. Ina son kowa shiga ne, mu ba mu da wani ra'ayi sai son gaskiya. Idan wani kowane ne, ko shi ne kowane ne, in yayi wanda ba daidai ba, za mu zo mu zauna mai hukunci gwargwado irin abin da yi. So jama'a, wannan shine matsayinmu a kan Audun Tunga a wannan lokaci. Ko akwai mai wata tambaya?
Babu tambaya, duk abin da ya kamata ka faɗi ka faɗi.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yawa kayan mu.
Oh, Jen's Ice Cream. It's not just ice cream, it's an experience. It's tasty, creamy, mouth-filling, and yummy. Every scoop is a burst of joy that melts your worries away. Made with healthy ingredients, produced in a hygienic environment, and sealed in stunning premium packaging. You know you are in for a treat. Backed by top quality staff and world-class quality control. Jen's Ice Cream is all about flavor, freshness, and fun you can trust. Available at ShopRite and all major supermarkets across Nigeria. Scoop it, lick it, and love it. For more inquiries, you can reach us on +234 806 455 6558. Jen's Ice Cream, pure joy in every scoop.
Sai